Wayyo lamarin da sun lalace, ga wata ta sako mayafin shari. Wayyo lamarin da sun lalace,
Ga wata ta sako mayafin shari.
Allah ka tsare mu kaidin matar ga domin ta sako mayafin shari. Wayo lamarin da sun lalace,
Ga wata ta sako mayafin shari.
Ga wata mai kamar budurwar titi, in za a yi gulmana gaba ta latti, shari gunta ya zaman fenti, fuska ta mai kama da faranti. Wayo kai canki, kin yi asarar duniya da kiyama domin kin sako mayafin shari. Wayo lamarin da sun lalace,
Ga wata ta sako mayafin shari.
In ka ganta kamila ce a nutse, amma zuciyarta ga ta a watse, da kai sake gidanka za ta yi kutse, ta yi yadin faɗa gidanka ya watse. Oh, ita ce ta zama to kasan silifa a gurinka, kullum za ta ringa yi maka sharri. Wayo lamarin da sun lalace,
Ga wata ta sako mayafin shari.
Ga ta ƙazama ku duba kalarta, har da bilitin a kan fuskarta, da rashin zuciya ga karyar mata, ga warin baki a gare.
A lallaɓa a kai ta, in ta fito muna so. Ko a jikina wallahi wai an yi gulman mutum baya nan, komai ta fanjama fanjam. Abun banza, wai hanci babu ƙafa. A'a, wannan ai shi ake kira aihuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance. Kai Allah ya kyauta wallahi.
Allah ya wadar naka ya lalace. Wasu dai kamata suka rako duniya. Wai tsohuwa ta ga kayan lefe ta ce mu dai an auro mu a banza.
Ikon Allah, budurwa da jika wai gwauro da yayi. Ni dai na ga ta cewa duk lalacewa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa wallahi.
Wannan kuma sai dai a gaya wasu kaji don zabbi sun daɗe da tashi.
Hey! To ai da ba mu san asalin balbela ba da sai ta ce mana daga Indiya take. Ko da yake sanin asali ke sa kare cin alli wallahi.
Nan dai gani nan bari wallahi. To ya aka iya da uwa kuturwa kaka maiya.
Kan uba, amma yarinyar nan bata san da wa take ba ko? Daidai nake da zamanin ki yarinya. Tab, lalle an yi asarar kuɗin tara wallahi.
Kaga haka, eh, kaga haka, eh, kaga haka, wai malam kaga haka, eh, kaga haka, Wai malam kaga haka? Eh, kaga haka? Shin malam kaga haka? In ana
Ya na ga gidan kamar an yi gobara ne.
Ke kuma naki irin sallamar kenan?
To ai gani ne kamar kumba kamar katanta.
Ai duk abin da aka shuka shi ake girba.
Kwarai kuwa, kuma abin da Allah ya yi annabi sai ceto. Nan gani nan bari. Me ake da wannan gudun wuce sa'a?
To ai mu kifi ma da yake cikin ruwa bai ba mu tsoro ba, ballantana agwagwa dan ubanta.
Duniya kenan, ko da yake an ce rashin sani shi ne yake sa baƙo ya sha ruwan wanka.
In ana haka ranka ba shi ɓaci. Wai malam kaga haka? Eh, kaga haka? Shin malam kaga haka? In ana haka raina ba shi ɓaci. In ana haka ranka ba shi ɓaci. Eh, abawa.
Kina ina? Kina ina ina kike?
Lafiya? Lafiya na ganki ya ce wanda zaki ya koro? Me ya faru?
Ina fa lafiya? Ana ce miki ruwa ya ci makaɗi kina ganga ta jiƙe.
Na san dai tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Na san kina magana ne akan wannan asararren mijin nan naki. Na san akan shi nake ta wannan kuncin kaman kabarin marowaci.
Ke ki kiyaye ni. Ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Don haka ina so in shaida miki cewa hawainiyarki ta kiyayi ramata.
Ai na san wayan a ci shi ke sa a kori kare daga gindin ɗinya. Yanzu dai faɗa mu me ya faru. Kin fa san cewa abokin kuka shi ake faɗawa mutuwa. Kuma ko banza abokin cin mushi ai ba a ɓoye masa wuƙa.
Ke dai bari kawai. Ai tura ta riga da ta kai bango. Na riga da na gaji. In dai akan maganar Bello ne, to daga yanzu na riga na kai ZN.
To ai dama mai rena kaɗan wataran dole zai haƙura da babu. Ni dai yanzu faɗa min me yake faruwa.
Kin ga 'yar uwata. Kawai shiga ɗaki ki ɗauko hijabin ki kawai ki zo mu tafi.
To ai shikenan ba ja wai kare ya mutu a bakin saura. Ina zuwa.
Yi da jiki malaki sauri kamar wanda kwai ya fashe miki a ciki.
Mu je.
Mu je mu je mu je.
Ke ce zaki gaba ai.
Wannan abu yana mun daɗi wallahi. Dama an ce komai nisan dare dole gari. A'a.
Manya-manya maganin ƙanana-ƙanana, sannun ku da zuwa. Yau ku ne a gidan namu haka? Ah, Anti Jamila, sannu sannu.
Su Talata kenan. Lumbu-lumbu watar ƙaiƙayi. Ke dai bara ki daina wannan halin naki ba.
Aikin banza, to ai a san mutum a san sana'arsa, idan ya bari kuma a san dalilin da ya sa ya bari. A sani na ai talaka baya tashin talaka.
Asara tana ga mai yawun bacci. Kin ga mu fita batun wannan, gara mu je mu yi abin da ya kawo mu.
Mu je.
Hey, nan gani nan bari wallahi, kuma dole a ce da mijin iya baba wallahi.
Yaro bar murna, karanka ya kama zaki.
Da Allah mutum.
Ya na ga kun wani tsaya cirko-cirko kamar waɗanda suka yi laifi a gaban mai gari.
To abin da wuya ne a gasa kaza a yau?
To ai dama gwano baya jin warin jikinsa.
Ai dole ne a naɗa tabarmar kunya da hauka, tunda dai tusa ta riga da ta ƙare wa bodari.
Samun duniyar ɗan sako kenan. To ina so ku sani, sara da sassaka baya hana gamji taho. Ko da yake an ce shi shan taban kwaɗo baki da hanci yake yin sa.
Ke kuma asuwa, wai kare da gudun layya.
To ina sauran faɗa, wai an kwakule ido.
Fes. To ai wahala tana ga mai neman ƙawan ƙare.
To ai dama arha ba ta ado.
O'o, Allah ɗaya gari banban. Wai har da saka za a cin danko. Ke kuma ina so ki sani, yawa shi ke sa kare ya ɗau dutse. Kuma duk lalacewar abinka ya fi ka yorance. Ke kuma ina so ki sani duk lalacewar dutse ya fi kiyashi ya ɗauka ya ce zai yi wasa da shi. Kuma duk zakaran da Allah ya nufa da tara, ko ana muzuru ana shafo wallahi sai yayi. Kuma ki sani na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Don haka ki shiga hankalinki, idan ba haka ba zan yi ƙasa-ƙasa da ke a nan gidan wallahi tallahi. Kalle ni da kyau, ko da ganin kura kin san za ta ci akuya wallahi.
Tabɗijan, wai biri da katari asaran gona.
Yawwa, haka nake so, ko da yake an ce farin cikin ɓarawo ya tadda ƙofa a buɗe.
Ikon Allah, ke kuma da haka kika zo. To ina so ki sani wallahi, shi farashin mutunci biki ne, kowa ya yi maka, dole sai ka rama.
Oh, ikon Allah, dama an ce ikon Allah ne ke sa a kashe gobara da fetur. Ni dai kun ganawa ido.
Ikon Allah, wannan kuma sai ki gaya wa ƙeya, shi kuma ɗan kwali sai ya baki ansa.
Ashe dai kin dawo.
Eh, ai daman sandan dukan gurgu yana kallo ake saro ta.
To ai shi dama turancin ungulu, sarkin fawa ne kaɗai yake ganewa. Karime, zo mu tafi mu yi abin da ya kawo mu, don ni na gaji da masanyan yawu da wa'innan ƙazaman.
Oh. Ikon Allah, ƙaƙa ƙara ƙaƙa.
Wawa kenan, dariya ka abin dariya.
Aikin banza, asara yawun bacci. Dama an ce somu somun hauka shi ke sa a tofar da miyau.
Kin ga, zo mu ƙara wa Barna dawaki, zo mu tafi kawai.
Ai dama mutum zuma yake sai da wuta.
Ƙwarai kuwa, kowa ma ya gani ya faɗa wai an yi wa ya mugun miji.
To ai barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba, ko da yake dama an ce hali abokin tafiyar me shi.
Kai me haka za ku mayan mana da gida kamar gidan 'yan bori?
Wannan
Ni ma haka na ganta, wai daga nesa nesa wai kallon kuran Jatau.
To ai mun iya binne mai doro, kuma wallahi duk bakin cikin ɗan kaza ba zai ci ɗan shawo ba.
A dai juri zuwa rafi da tulu, muddin ana yi to wata rana ba zai dawo ba.
Faɗa musu dai. Ƙawancen gaskiya ai a yi shi da wando, kowa ya riga ka bacci, dole ne ya riga ka tashi.
Wani baccin ba, ko da yake karambanin akuya ke sa ta leƙa ɗakin kura.
Ai ni na fi ƙarfin yarinya wallahi. Ina so ku sani, jura fari sai dai akuya wallahi.
Yauwa faɗa musu dai, ai dama gadar giwa toro ke buga ganga.
Aikin banza, wai lalle a duwawu. Zo mu je mu abin da ya kawo mu da Allah. Ki bar wayan nan banzaye.
Aikin banza wai an tura agwagwa a cikin ruwa.
Allah ga mu gare ko bawan sarki ya rasa doki.
Ai duk dai tsiyar ku wallahi ba a sake wa tuwo suna.
To wani dare ne jemage bai gani ba, ai an daɗe ana gafara sa ba mu ga ƙaho ba.
Aikin banza harara a duhu.
Kwarai kuwa, sara da sassaka ba sa hana gamji toho.
Ƙwarai kuwa, da ba duk mawuci ba ai da mai taro bai ci namar saniya ba.
Kwarai kuwa, kalle mu da kyau kurwan mu da kur.
Sosai ma kuwa, don kifin gobe ake wanke tukunya.
Ina dalili? Wannan wata irin masifa ce, na gaji. Na gaji wallahi. Me bakin halin tsiya, na gaji wallahi.
Banza.
Na gaji. Mu gudu ko mu tsaya? Wannan wani irin Allah ya haɗa mu.
Me ke faruwa? To, mu gudu ko mu tsaya?
To ni ina ruwana.
Wannan ma tsohon nashi ne ya haɗa gaba ɗaya. Matsiyaci, wannan wani irin tsiya ne irin ta Bello.
Ayin kaji wani ba banza ba. Ikon Allah. Wai an tsaga ido ba ruwa.
Tabɗijan, lallai tsuguna bata ƙare ba wai an sai da kare an sai mage.
Wallahi na gaji. Na gaji ba da ni ba wallahi gaɗa a kotu. Aikin da ba sanni barantana kuma na gode? Ai ta riga da ta faru ta ƙare. Wai an yi wa mai dame ɗaya sata.
Ido ne ba ruwansa da gajiya.
Kuma wayo ya san naki ba?
Tab ɗin yau fa da kallo gobe da labari.
Jamila, ban gane ba. Ko me zan gani haka ne?
Dama ai an ce ko biri ya karye he ya hau bishiya.
Tunda ruwa ya ƙare wa ɗan kada, sai abu wani sarkin kuma.
Ai faɗan da babu kai, daɗin kallo gare shi.
Jamila, wai me haka ne? Ya da ka dawo waki zaki mu wa sutura na haka. Jamila, me haka?
Saboda ba dole.
Zaman jika da kaka. Ni da kai Bello, shege ka fasa, tunda dai har aure za ka yi, to shi yasa na fito maka da kayanka, tunda ba kai kake biya min kuɗin haya ba. Domin kuwa ba zai taɓa yiwuwa ba. Gardi da duka, kura da ƙwace kuɗi.
Jamila, wai me haka ne? Wani karawa ka ne jiki ne haka?
Karen da ya cije ka shine ya cije ni. Tunda dai gaba ɗayan mu dodo ɗaya ne muke yi wa tsafi. Tunda kai ka riga da ka ce aure za ka yi, ɗaukan kara da kiyashi, to sai ka je can ka yi aurenka, amma
Ki da Allah da taka mana. Kina da hankali kuwa? Wannan wani irin sakarci ne ka jira jirgi a tashar mota.
Ƙarya nake yi maka, kai saboda lalacewa irin taka ka rasa wadda za ka aura sai wannan saniyar da ba ta da jela. Idan ma ba rashin rabo ba, ko da yake dama an ce ɗan maciji ya fi ɗan kura tsiya.
Ki dakata, ai ayi wasa wasa amma banda dukan uwar miji ta ɓarya. Ai saniyar da bata da jela Allah ne ke kore mata ƙuda.
Ke, ina so ki sani bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne ba. Kuma ki iya bakinki, idan ba haka ba zan daidaita miki zama yanzun nan. Kin san ni sarai kamar yunwa cikinki.
Ƙarya kike wallahi, kalle ni da kyau, kayan amala ai yafi ƙarfin jaki. Kuma ma in banda abinki, mai gunu a jiki ai yafi ƙarfin kai gudunmawar gobara.
Walbisi, in ji kare, wai ya taka sisi.
Kin ga Jamila, mu je daga ciki, ina son magana da ke.
Wa ni? Allah su turbuƙi. Ni da kai babu wannan maganar.
Jamila, wai ke me ke damun ki ne? Shin Jamila har yanzu baka san annabi ya ku ba? Da Allah mu je ɗaki, kin san wace irin magana mu tattauna akan ta ne?
Ai da sani na, wai karuwa ta taka mata aure. Kalle ni da kyau Bello, wallahi babu inda zan je.
Oh, namiji ɗan kunama, lange-lange mai ramar keta.
Faɗa masa dai wallahi.
Wai shin idan ba rami to me ka rami me ka maganar sa? Ai shikenan, buƙatar ki ta biya, kin kwance mijin ki zani a kasuwa ko?
Ai kowa ya kwana lafiya shi ya so. Makaho ya taka dutse ya ce ayi wasan jifa. Kaga Bello, ka ja kayanka ka ɗauka ka wuce ka tafi.
Faɗa mishi dai, ai faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai dama kwaɗayi shi ke sawa maye ya taka jariri, kuma dama ita shi kwaɗayi to ba inda yake sauke ka sai dai a tashar walaƙanci.
Kin ga, zo mu tafi, kin san shi tunku ya san jifar da yake wa kashi.
Kwarai kuwa, tuntuɓe da daɗin gushi.
Ai kowa ya gaji bai saba ba. Kuma ai duk daɗin guda ba a rangaɗawa asara.
Hey, yau nake ganin ikon Allah, wai kare a bakin zomo. Dama an ce duk wanda bai iya kuka ba, to fa uwarsa bata mutu ba.
Ai shi matsiyaci ko a cikin mai ka saka shi sai ya fito kamas.
Shashashu kawai, kinga zo mu tafi.
Kaga haka, eh, kaga haka, ƙwarai, eh, kaga haka, wai malam kaga haka, eh, kaga haka, wai malam kaga haka, eh, kaga haka, shin malam kaga haka, in ana haka raina ba shi ɓaci, in ana haka ranka ba shi ɓaci, in ana haka raina ba shi ɓaci, kuma bani gudun komi a yi shi, in ana haka ranka ba shi ɓaci, liƙin nerori manya manya in ana mini raina ba shi ɓaci, in ana haka ranka ba shi ɓaci, liƙi na daloli manya manya in ana mini ba matsala gare ni, in ana haka ranka ba shi ɓaci, in ana haka Allah sa a ƙara domin ba matsala gare ni, in ana haka ranka ba shi ɓaci, liƙin nerori manya manya Allah ya yi mini arziki, in ana mini ban cewa a daina, in ana haka ranka ba shi ɓaci, ai da mai ban naira ta 5 ko mai ban naira 10 ɗi ko mai ban wazo biya ta su duka son muka sa su bamu, in ana haka ranka ba shi ɓaci, in ana haka hayya kai, eh, hayya kai, eh, hayya kai, eh, hayya kai, in ana haka raina ba shi ɓaci, in ana haka ranka ba shi ɓaci, wai malam kaga haka, eh, kaga haka, shin malam kaga haka, in ana haka raina ba shi ɓaci, in ana haka ranka ba shi ɓaci, eh, abawa, in ana haka ranka ba shi ɓaci, in ana haka kullum na yi waƙa lallai waƙa zani kama, in ana haka ranka ba shi ɓaci, in ana haka Allah sa a ƙara domin raina ba shi ɓaci, in ana haka ranka ba shi ɓaci, in ana haka zan yi gida da mota sannan in yi biyan buƙata, in ana haka ranka ba shi ɓaci, Nan ma an ka hakan ganan, idan nan an ka hakan ganan.
Scene 3, close up on Hawa, take one.
Action.
Aisha, ashe baki da mutunci, ni zaki wa cin amana?
God, ya za ki riƙe abu cikin sanyin jiki, ki da ƙarfi da jikinki.
Scene 3, close up on Hawa, take two.
Action.
Aisha, ashe ni zaki wa cin amana, ki min ƙwacen saurayi?
God, na gaya miki yi da jikinki da zafi, kuma sannan in kin tashi fuskar ki bata ba mu abin da muke so. Za mu zo mu zauna nan ne muna ana jiran ma iya
Scene 3, close up on Hawa, take 7.
Aisha, ashe ni zaki ci wa amana, ki min ƙwacen saurayi?
God. An ƙwace miki saurayi, kina faɗa amma fuskar ki tana dariya. Awa wajen 3 muna nan muna ɓata lokaci. Da an gaya miki ana zuwa ya acting ba ko ba ki da ilimin abin ne?
Director, dan Allah ka yaƙuri. Wallahi ban san cewa wannan yarinyar bata iya ba.
Kai ka san zaka bata wannan babban role, amma baka iya nema mata mafita ba, haba dan small.
Mecece mafita?
Mafita shine kawai ki tafi makarantar Jammaji. Akwai aji da suka buɗe wanda ake koyar da acting, wanda ake kiransa da suna acting class.
Director, ni kaina wallahi ba zan sake karambanin kawo 'yar kowa ba in dai har ba ta da certificate ɗin Jammaji acting class.
Gaskiya ne producer, ko ni kaina da daɗe a cikin masana'antar nan kuma nake burin na zama superstar. Dole ne na shiga Jammaji acting class domin na cika burina.
Tabbas, fim a yanzu yana ɗaya daga cikin manya-manyan sana'o'i a duniya.
Gaskiya ne Salim, domin makarantar Jammaji wacce ta buɗe wani ɓangare na koyar da acting wanda ake kira da acting class, makaranta ce wacce za ta koyar da kai acting yadda ya kamata. Kuma idan an koyar da mutum a ɗau certificate mai matuƙar muhimmanci a danka mutum, certificate da duk duniya inda ka je kowace irin industry ce za ta kalle ka a matsayin ƙwararren jarumi ko ƙwararren jaruma.
Masha Allah, kaga yanzu za a rage mutanen da ba su da ilimin abin.
Shi yasa muke farin ciki da samun wannan aji na acting class da yake a Jammaji, domin mu daraktoci idan aka kawo mana jarumi ko jaruma wanda suka shiga wannan aji ba ma shan wahala. Hawa, a koma acting class a Jammaji.
Masu son su shiga acting class sai su garzaya ofis ɗin Jammaji Academy da ke Tal'udu Runabout a Kanon Dabo, Nigeria. Ko a kira lambar waya 08067119391, 08067119391.
Kaga haka, eh, kaga haka, ƙwarai, eh, kaga haka, wai malam kaga haka, eh, kaga haka, wai malam kaga haka.
Yau zan kawo ƙarshen sarautarki. Ba na shiga cikin gida na fito ba tare da na yi kisan kai ba.
Kowa kika ga ya mutu, kwanan shi ne ya ƙare. Kuma inda ba ƙasa, nan ake gardaman kokuwa.
Na shiga uku. Kofan ya ƙi buɗewa.
Dama ta ya za ya ƙofa ya buɗe? Kin taɓa ganin mutumin da ya je lahira ya dawo?
Gaskiya wannan aikin ba ƙarami ba ne. Duk da dai halina ne sata, amma dai ban san ta inda zan ci nasara a cikin sauƙi ba.
Haba ai, farauniya, ke har zan gaya miki yadda zaki ki samo wannan takardun gidan?
To ai wannan aikin ya zama dole in yi shi, ko da ita ce sata ta ta ƙarshe a duniya.
Haka kawai na ji ina tausayin ka.
Menene abin damuwa don karuwa ta ci amanar ka?
Abokinka suka
Karuwa kuma?
Eh, karuwa mana.
To sai me dan an zarge mu? A san mutum a san sana'arsa, in ya bari a san ya daina. Sai ka ce wata sabon shiga kin wani ruɗe.
Ta ya ba zan ruɗe ba?
Wannan gidan haya ne da ya zo da sabon salon ɗibar maza da mata, baƙi ko 'yan gari.
Ɗauki jakan mana ku zo mu shiga mana.
Muna bayar da hayar sati har zuwa wata ɗaya ga duk mai buƙata.
Kan uba!
Kada ki sake yunƙurin kai hannu jikina da sunan duka.
Wannan 'yar tashar da kike gani kashi ɗaya ne da ita.
Hajjaju, wallahi ki fita daga hanyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina zaton ƙwace wannan kuɗin abu ne mai sauƙi?
Abin akwai matuƙar abin tsoro a ciki, a ce muna cikin gida ƙofa ta rufe babu dama fita. Gaskiya ci gaba da zaman mu a cikin gidan ya zama barazana daga rayuwa.
Mutanen gidan nan sun fi fara ganin fatalwa a cikin gidan.
Dole ne mu san mafita, dole mu san abin.
Matan nan ko kun sai da gawarta ne a wurin matsafa?
Matsafa kuma?
Eh mana.
Amarsu ta ungo, amarya ran gida. A wai kwana nawa ya rage mana ne mu shiga daga ciki? Menene sweetie, ni da na zo mu ɗan yi hira.
Ni fa na gaya maka fa yau ba zan kula ka ba in har dai baka siyo min abin da na faɗa maka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu sweetie. Ai a dan Allah dan Annabi ki bari mu dan yi taɗi ko yaɗi sai in tafi in je in nemo miki sajikan ɗin ko sahan ɗin.
Gaskiya karki, ni ma ina goyon bayan ki sai yayi miki.
Tom, ka ji ko?
Yanzu sai na siyo shi ɗin?
Har sai ka siyo min sajikan ko sahan kafin yau zan kula ka.
To shikenan. To tunda zan tafi dai aiki a ɗan yi murmushi ko sweetheart?
Gaskiya idan baka siyo ba yau babu.
To sajikan ko sahan ko?
Ka dai ji ko sajikan ko sahan.
To sajikan ko sahan. Sajikan sahan. Haka ta gaya min daidai. Sajikan sahan sajikan ko
Halan sahabi. Lafiya ka taho kana ta surutu kai kai kaɗai akan hanya? To, me yake damun ka?
Me kwake damuna? Mutumin da aka ce bikinsa ya zo, aski ya zo gaban goshi. Ai dole ku ganna a rikirkice.
Gaskiya ne.
Yarinyar nan amarya ta ita ce ta taso ni. Wai dole ita tunda bikinta ya zo in samo mata duk inda wai abin fulawan nan yake sajikan sahan.
Ni ma kuwa matata tana yawan yi min zancen sahan da sashakan ɗin nan.
To ni ma ka ganni nan. Madan ce ta kore ni da farar safiya na cewa lallai sai na ji na nemo mata duk inda zan same shi.
Tab, muna ruwa kenan.
Kai dai kana ruwa, ka gan shi. To, wannan shine sahan. Wannan shine sajikan.
To in dai haka ne, a ina zan samu wannan gawurtacciyar abin fulawan?
Za ka iya zuwa ƙofar Wambai ko Kwari za ka same shi.
Albishirin ku 'yan mata masu son gwangwaje fatar su da irin kayayyakin kira ta fata ta zamani. Kamfanin DGA Nigerian Classic Limited suka samu muku da wannan ƙayataccen kaya wanda za ku ƙawata jikinku da shi, musamman amare da kuma 'yan mata masu kwalisa. Adres ɗinmu yana nan a Bello Road by Unity Road, Sabon Gari, Kano. Domin neman ƙarin bayani, 08134444818, ko kuma tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 09013709090. Muna da lalle na zamani, wato lallen Sajikan babba da ƙarami, ko kuma lallen Sahan babba da ƙarami, ko ku tuntuɓi dilan mu Alhaji Kamal Sardaunan Waka. Wannan lalle za ku iya samun sa babba da ƙarami, lalle na gwangwajewa, lallen Indiya ne.
Ba za ka taɓa samuna ba.
Idan babu ke ba zan iya rayuwa ba.
Ko da daga ni sai kai ne ya rage a duniya, ba zan taɓa auren ka ba.
Kai, ƙarya kike yi.
Taban ba zai taɓa gushewa ba.
Ɗan da ke cikin ki ɗana ne.
Na faɗa maka ɗan da yake cikin ciki na ba naka ba ne ba.
Akan me zan yarda da ke?
Ka yarda da ni.
Maƙaryaciya.
Shin ka san maza nawa ne suka san ni kafin ka san ni?
Na mutu ne da soyayyarki da abin da yake cikin cikin ki. Hakan yayi miki.
Mutuwa ce kaɗai za ta iya raba da ki.
Ina mai tabbatar maka babu wani abin da zai raba mu insha Allah.
Ni zan raba ki da shi.
Kai ka isa ka raba ni da abin da nake so?
Ta fi ƙarfin ka wallahi tallahi.
Kar ka sake samun magana a cikin baki.
To ai sai mu je ko?
Dan Allah ki karɓi soyayya ta haka.
Kai haƙuri ka je ka nemi wata mana.
To tabbas za ki mutu.
Duka ɗauka. Shirin kamfanin AA Kabuga Production ne suka ɗauki nauyin muku wannan ƙatatan shiri.
Musa a kashe mutum ba abin da za a yi.
Wai ba za a hukunta shi ba.
Musa a tada gari ba abin da za a yi.
Dole fa hankali na ya tashi.
Ai mai yarinya fyaɗe dan yana tunanin wai ɗan sanata ne.
Mummy, abin da ya ɓata bar.
Yar gidan uban wace ce wannan da za ta yi maka faɗa?
Alkawari ne da kuma bibiya irin ta soyayya ta sa ta riƙe amana cikin zuciyarta, sai dai irin fin ƙarfin da aka zuciyarta yake ƙoƙarin kai ta ga halaka. Duka ɗauka.
Munafuka, fito ki gani, manyan ki ne suka zo.
Tsaya ka jinin ki ya hau.
Ku zo ku tambayi anti ta gaya muku.
Zan iya ɓadda kai da kai da iyalinka.
Ƙarya kake yi. Idan wani abu kuke buƙata ku faɗa mana a baku. Fasikai azzalumai.
Lokacinsa ne ya zo daidai da ya mutu.
Ba ku san wannan abin zai iya taɓa siyasa ta ba. Will you shut up?
Labari da kuma tsarawa Ukashi Ibrahim, mashirin shirin Isa Koki.
Ki daina wannan kukan dan Allah mama.
Wai menene ke damun ka?
Imam zai iya komai. Ba daidai ba ne wannan abin da kai.
Menene ribar ka idan ka raba tsakanin masoya?
Wanda ya ba da umarni Abdulhamid Abdulkadir dan Jimmai Kabuga.
Don Allah ka rabu da ni. Wallahi ba zan iya rayuwa da kai ba saboda na tsane ka.
In ya ƙi karɓan tayin kuɗi, ai ba zai ƙi karɓan tayin mutuwa ba.
Wani auren sai mutum ya mutu ake ɗora.
Kuma kana ɗan musulmi?
Duka ɗauka.
Na fito ne daga Bahar Alhuda, can wajen tsibirin Bahar.
Ainihin mutanenmu suna yawo guri-guri, ƙasa-ƙasa a cikin duniya. Duk suna ganin wato ainihin abubuwan da suke faruwa. Ni ne dai Haladu sarkin ɓarayi.
Kai, ka san sata kashi-kashi take.
Wannan dalilin ya sa tun daga lokacin da muka shigo garin nan nake duk abin da na ga dama ba tare da an kai ƙara na gurin wani ko kuma ni na ji takaicin abin da nake yi ba.
Kullum sai mutane sun rasa dukiyoyinsu.
Kafiri diye da aka yi laya zana yi mana.
Sai kun kula da kyau.
Na tura police headquarter su turo mana jami'in ɗan sanda wanda za a turo mana ƙwararre ne wajen kama ɓarayi, kowane irin ɓarawo.
Please show me the DPO.
Okay, sir.
Shit. Ha! Wannan wace irin sana'a ce?
Kasawa, ɗebewa da kuma kwashewa.
Waye sarki a cikin ku?
Gani. Kai sai ka sarkin barayi.
Amma wannan kajin hanci na ya gaya min cewar na sata ne. Ban shiga aikin ɗan sanda dan ci kaza ba.
Ga ta dai kyakkyawar budurwa, amma kuma ta saci kala?
Ban kyauta ba, zai ɗauke ni mai halin ɓera.
Kada fa ki raina na fa, dukkan mu biyu ai mun yi abin kunya.
To shi yanzu fitsari zai yi ko?
Ba fa za ki auri ɓarawo ba.
Idan har zan yi amfani da layar zana in yi sata, to ban cika sarkin ɓarayi.
Ka ji tsoron Allah.
Ya ba shi kuɗi ₦900,000 har da manyan shanunsa guda 7.
Kai ɗaya, amma wallahi tallahi ɗaya baka da mutunci.
Kwarai da gaske na san da wannan ciniki.
Ke ce sanadiyar faɗawa na cikin wannan hali fa Talatu.
Kaga, ni fa yanzu lokaci da ke jira na fara takaba.
Ka san ba zan ci amanar ka ba.
Eh, to haka ne.
Bari a tabibi ne ni ba.
Kai da sata kake barazana. Mu manyan barayi ne, mutane muke sata.
Barayi sun shiga taskas, sun mun karkaf.
Ka ji tsoron Allah, wallahi.
Kai! Mai wujaran banza, mai wujaran wofi. This gawa must come down ko in buɗe wuta a kan.
Ko zamanin Fir'aunan aka yi mutuwa ai ana bari a je a kai.
Wallahi mai gidan namu ne tunda aka yi shi Maiduguri ya samu taɓin hankali.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Zubaida, wacce ku fi sani da Zubi. Muna gabatar muku da sabon shirinmu mai suna Sarkin Barayi, wanda za mu dinga kawo muku shi a tashar mu ta Mayafi TV wannan Asabar ɗin 18 ga wata. Insha Allahu ƙarfe 8 na dare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku faɗa min gaskiya.
Da girma na zan maka ƙarya?
Nan ne asalin garin Gabas?
Nan ne garin Gabas.
Baba, ina so a bani dama zan yi mata addu'a.
A wannan munafikin bakin naki? Ai matsafiya ce.
Ko ban san me garin gama wasa da yarinyar nan ba.
Son ta yake yi. Ko a mafarki ban taɓa yin tunanin zan haɗu da mummuna irin ka ba.
Nunin rana kawai ko ni kala auren ki ne. Shin ƴaƴana ne ko kuwa haka haka ne? Allah ba ni da in bi ka ba ne akan yarinyar nan. Gara duk gonakin garin nan nome su.
Tilas.
Ki faɗa musu gaskiya wanda ya miki ciki, domin na tabbata ya Faisal ba zai taɓa aikata haka ba.
Dama kin yi aure ne ban sani ba.
To dama ba tuntun na faɗa maka cewa ina da aure ba, amma ka bari muka ci gaba da mu'amala har na samu ciki.
Ni?
Kai cona, na kasa saka muku da abin da kuka saka bin da shi.
In ta tafi ina za ki je?
In ba haka ba wallahi sai na tsine maka yau.
Ni ki haƙuri, wallahi Allah ba na son shi.
Ba kya son wa?
Wai me ke faruwa ne? Ina ta magana kowa ya ƙyale ni.
Bari in ga maki abin da ke faruwa. Me haka?
Duk da matsalar da ke tattare da ni, za ka iya zama da ni?
Me zai hana?
A taimaka mini! A taimaka mini! Wani ya taimake ni!
Obviously ba dai batun Asiyan ba ne dai har yanzu. To ko shine jiya na ganta ta zo da jaka, gaskiya ban sani ba Ahmad. Ce mun za ta kira ka.
Ai wannan Abbas kai zan tambaya sun da har kai ne ka samu damar ganin ta har kun kai magana da ita.
Ina son shi sosai. Ina son yaya Ahmad sosai. Ban san yaushe ya fara ba.
Ita mutuncin ya mace a ko ina ne. Gidan miji. Gidan miji kabari. Wannan shine mahallinta mai kyau.
Haba Afan, na gaya maka na ce maka ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba sai kwanan nan fa.
Yanzu ba yanda za a yi sai mun tashi.
Barin gidan zai fi zama alkhairi.
Me yasa haka?
Ra'ayinku ne, ku tashi ku koma wani gidan ko kuma ku ci gaba da zama a nan.
To amma me yasa ta bar gidan antis ta koma tsohon gidansu?
Na tambaye ta ta ce mun babu wani dalili, amma ban gamsu da haka.
Kai fa har yanzu baka ce mata Asiya ina son ki ba.
To amma Abbas fi sabilillah ana fama da zafin rashi. Har na mutum biyu kuma sai in kawo wannan magana. Ai ya kamata a ce in dan daga kafa irin kamar bayan kwana 40 ko bayan watanni haka sai in faɗa mata.
Gaskiya ban sani ba Ahmad. Saboda in kai la'akari Asiya ita ba 'yar kasuwa bace balle in ce za ta je ta yi wani business da wannan kuɗi mai yawa haka. Tana da wani saurayi dama a baya ne kuma wanda suka yi soyayya da su?
Eh, mun yi magana amma.
To shikenan, dan Allah in ka je ka tambaye ta, ni wani sa'in sai in ga ta yi shiru in muna zaune da ita tana ta tunani tunani ko tana kalle kalle. In ka taba ta sai ka ganta a firgice, na rasa me yake damunta. Dan Allah dan Annabi in ka je ya Ahmad ka tambaye ta me yake damunta.
Me kuke nema da su?